Baya so, to sunansa ya aikata shi a cikin jahilci. Idan an ce mutum ya aikata a cikin jahilci, to yana ɗaukar ma'anar duk sanda mutum ya aikata wani abu ba daidai ba, sunansa ya aikata a cikin jahilci, sawa'un kana amdan aw ghayruhu. Ko da ya san abun ba daidai ba ne ya aikata shi da gangan, duk dai sunansa cikin jahilci. Wa anna kullama kana qabla al-maut fa huwa qaribun. Can kuma da aka ce ya tuba a kusa-kusa, to ma'anan kusa-kusa shine kafin mutuwa. Duk irin tsawon lokacin da aka ɗauka mutum yana aikata sabon Allah, idan ya tuba kafin ya mutu, to ya tuba a kusa-kusa kenan. Duk yadda mutum ya aikata jahilci, ya aikata sabon Allah, sunansa ya aikata da jahilci. Komin karatunsa, komin gangancinsa, sunansa da shine ya aikata a cikin jahilci. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana ce inna Allaha yaqbalu tawbatal abdi ma lam yughargir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah na karɓan tuban bawa muddin bai kai gargara ba. Bahaushe ya haɗu wannan kalma yana ce mata gargara, wato muddin rai ya kusan fita, ya kusan kaiwa ƙarshen makogoro, shine ya yi gargara. Wannan hadisi ne wanda Abdullahi ɗan Umar fito da shi, Imamu Tirmidhi, Ibn Majah da Ahmad da Hakim duk sun rawaito wannan hadisi. Tabbata zalika fi ahaditha kasira. Allah ya ce irin wannan hadisin yana nan da yawa, ba shi kadai ba ne hadisin da yake magana akan batun Allah na karɓan tuban bawa muddin bai kai gargara ba. Waɗannan hadisan suna nan da yawa. Sai ce fa amma idza ayana malaka, amma idan mutum ya yi arba da mala'ikan mutuwa, to wannan shine ba a karɓan tuba. Duk mutumin da ya ido huɗu da mala'ikan mutuwa, to maganan tuba ta ƙare. Ko da ya ce ya tuba, wannan tuba ba za a karɓa ba. Amma yana kwance yana jinya, duk irin halin da yake ciki, yana kwance na ta istighfarinsa, yana neman gafarar Allah, Allah zai karɓa. Isa musulmi yake abun alheri ne a gurinsa ya yi jinya kafin ya rasu, domin sanda yake jinya yana neman gafarar Allah, Allah na karɓan gafarar shi. Idan mutum ya ido huɗu da mala'ikan mutuwa, wa hasharajatil ruhu fi sadri, rai wato ya taso zuwa ƙirji, wa balagatil hulqum, ya kawo maƙogoro, to a wannan lokaci an kawo ƙarshe. Wa gargaratin nafs, zuciya abin rai ya kawo gargara, to a daidai wannan gaba to tuba ta wuce mutum, mutum ya makara kenan, ya makara. Saboda haka sa'idatan fil galasimi, a lokacin da rai yake ƙoƙarin ya fito ta makogoro, ya fito a cikin baki, a fitar da shi, to fala taubata maqbulatun hina idan, wannan lokaci ba a karɓan tuba. Idan rai kawo gargara, aka ga mala'ikan mutuwa, rai ya kawo makogoro, baki ya buɗe, rai zai fita, to a wannan lokacin mutum ya makara. Idan mutum ya siya tuba ma ba za a karɓa ba. Wala fikaka wala khalasa. A wannan lokacin babu kauciya, babu kuma kuɓuta daga ran, ba abin da za a iya yi wanda ran za a mai da shi. Ya fi ƙarfin likitoci, ya fi ƙarfin kowane ne ma. In za a tara likitocin duniya, wannan ran ba za su yi tare shi ba, sai ya fita. To wannan shine wala tahina manas. A wannan lokaci an riga an, wato idan rai kai wannan makogoro shikenan. Wa zalika qawluhu azza wa jalla aqiba hadhihi al-aya. Shine Allah maɗaukaki yake faɗa ayar ta zo bayan wannan, ya ce wa laysat tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al'ana wal ladina yamutuna wa hum kuffarun ulaika a'tadna lahum azaban alima. Waɗannan su ne mutanen da idan sun tuba ba a karɓan tubansu a wannan lokaci. Allah maɗaukaki yana cewa walaysat taubatu, babu tuba ga allazina ya'maluna sayyi'ati, ga mutanen da suke aikata mummunan ayyuka, hatta idza hadara ahadahumul maut, sai da mutuwa ta zo musu, rai ya kai maƙogoro, sannan ya ce tubtul ana, to yanzu kan na tuba. Mala'ikan mutuwa ya zo, sun haɗa ido da shi, don duk wanda zai mutu sai ya ga mala'ikan mutuwa, amma ba zai ba mala kowa labari ba, ba zai ce da iyalansa ga mala'ikan mutuwa ba. Amma waɗansu Allah na hore musu suna faɗa, waɗanda mala'ikun mutuwa suka zo musu a kyakkyawar siffa, ne ce ga sunan fa sun taho, ga sunan sun taho. Saboda manzo Allah yana cewa idan mutum zai mutu mumini, mala'ikun sukan zo su tsaya a can baya, shi yana kallon su kamar su 40 haka, sun zo suna jiran shugabansu ya zo mai ɗaukan rai, shi zai gansu. Za su nan ɗauki lokaci suna zaune suna jiran mala'ikan mutuwa ya zo. To shi ya zo shi zai ɗauki ran, sai ya ba su su karɓa su tafi da shi. Su suke riga shi zuwa, yana ganin su. Da yawa za ka ji mutum ya zo ce ai ga su nan, ga su nan ina ganin.